Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji ana zargin tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan da fara ƙoƙarin janye Peter Obi daga haɗakar 'yan adawa domin ya mara masa baya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Dumebi ya yi iƙirarin cewa an fara yunkurin raba haɗakar Atiku Abubakar da Peter Obi. Kachikwu ya ce tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya yi wa Peter Obi tayin kujerar ministan harkokin tattalin arziki idan ya janye daga takara ya goyi bayansa. Kachikwu ya yi wannan ikirarin ne a wani taron manema labarai da aka gudanar Abuja a ranar Juma'a 8 ga watan Agusta na 2025, kamar yadda Leadership ta rawaito. Ya yi zargin cewa wasu 'yan siyasa daga Arewa suka shigo da tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan cikin takarar shugaban kasa domin raunata siyasar Kudu. Kachikwu ya kara da cewa an shaidawa Peter Obi ba zai iya samun kuri'un Arewa ba saboda shi ɗan kabilan Igbo ne. Domin raunata Kudu, yanzu sun shigo da tsohon shugaban kasa Jonathan cikin fafatawa, wadda ake zargi ya yi wa Peter Obi tayin kujerar ministan harkokin tattalin arziki domin mara masa baya. Ya zargi tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da wasu manyan Arewa da riƙe madafun iko na tsawon shekaru ba tare da sun yi wani abun don rage jahilci da talauci a yankin ba. Har ila yau ya zargi manyan Arewa da amfani da makamin siyasa a yankin addini, harshe, kabila da talauci wajen sauya tunanin talakawa arewacin kan Tinubu. A rawaito cewa suna yaɗa karya da ganga ba wai kawai kan shugaba Tinubu ba, har ma da duk wani ɗan takara daga kudu da zai iya neman kujerar shugaban ƙasa. An faɗa wa Peter Obi a fili cewa ba zai taɓa samun ƙuri'un Arewa ba saboda ɗan Ibo ne, saboda haka ya amince ya zama mataimakin Atiku. Kachikwu ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da Atiku da duk waɗanda ke tare da shi saboda ba sa ƙaunar a gina Najeriya kan turbar gaskiya da adalci. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.